Ustaz, ya aka ne? Ina fa so in shiga ƙungiyar nan taku fa.
Anya kuwa za ka iya ainihin sunna? Domin ka gani kaina nan fa da nake limamin sunna, sai da na yi gaba da gaba da ubana kafin sannan na shiga sunna.
Ai ni ma sai da baban nawa ya tsine min kuma na ce na ji na yadda.
To alhamdulillahi ma sha Allah, ita ainihin uwarka fa, kuna tare da ita ne ko kuwa?
Eh, tana nan, amma fa ita ma ba wani shiri muka cika yi da ita ba sosai.
To alhamdulillahi ma sha Allah, mu a ainihin sunna muna da sharuɗa waɗanda dole sai ka yi imani da su gaba ɗaya kafin sannan ka zama cikakken ahalis sunna. Sharaɗi na farko, kar ka ƙara kallon wanda ba ɗan ƙungiyarmu ba a matsayin musulmi. Dole ne ka yarda cewa duk ɗan ɗariƙa kafiri ne mushriki, duk ɗan shi'a arne ne, sannan kuma wanda baya kowace ƙungiya gwamma ma kafiri da shi.
Na gane.
Sharaɗi na biyu, duk inda ka ji ana la ilaha illallah ko kuma ana yabon Annabi Muhammad, dole ne ka ɗangale ɗangalallen wandonka ka sulale ka bar wannan waje.
Madalla, Allah dai ya biya.
Yawwa, sharaɗi na uku, mu a ƙungiya ba a biyayya ga uban kowa, ba a ladabi, don haka ba a durƙusa wa uban kowa wajen gaisuwa. Dole ne ka tsaya gaban kowa, ko ubanka ko uwarka ko malaminka. Amma idan hidima ta tashi ta zuwa neman taimako wajen ‘yan siyasa da attajirai, wannan babu laifi a ɗan rusuna masa domin a raba mugu da makami.
Allahu Akbar.
Sharaɗi na huɗu, ba a tawassuli da annabi, ba a kamun ƙafa da shi, ba a yin komai don shi, ba a neman albarka daga gare shi, albarka tana wurin mai ita, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala.
Sunna sak.
Sannan kuma duk ranar da Allah ya sa ka tafi aikin hajji, ba a wanke ƙafa ka tafi ziyara ƙabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka je ziyarar masallaci kai sallah ka nemi falala daga Ubangiji zalla.
Na ji na bi.
Ina fatan kana fahimta, dole ne ka kiyaye aƙida da tauhidi zalla.
Allahu Akbar.
Eh, sannan abu na ƙarshe, kana da mata?
Eh, akwai mata, guda ɗaya ce, amarya ce ma, ban daɗe da auro ta ba.
Ehe, matarka ta amure, dole ne ka rinƙa ainihin turo ta a yi mata rajista a ƙungiya, a saka ta a cikin makarantar matan aure, ta rinƙa zuwa tana neman ilimi. Ka san fa, mace ta fita ta yi zina, ta sami ilimi ya fi ta zauna a gida ta mutu jahila.
Allahu Akbar.
Kuma kaga duk mata suna da iskokai, so idan har aljanunta suka ɗan motsa, za mu sa ta a ainihin ofis mu sami Ustaz wanda zai mata ainihin ruƙiyya a bisa sunna.
Madalla, Allah dai ya biya.
Ina fatan ka fahimci waɗannan sharuɗɗa gaba ɗaya kuma za ka kiyaye?
Ba matsala, sunna kawai.
Ehe, to masha Allah, masha Allah.